بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya wallafa a lokacin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, magabata da suka yi wa musulunci aiki a ko'ina suke, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Muna ƙara addu'a ga jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya yi masa kariya bisa wannan aiki da yake yi. Mataimakansa da suke taimakawa don gudanar wannan aiki, malamai masu wa'azi da karantarwa, limamai, ladanai, masu taimakawa, alarammomi da sauran dukkan masu taimakawa ɓangaren ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, duk gaba ɗaya Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan jiha ta Gombe da ƙasar Najeriya baki ɗaya da duniyar musulunci baki ɗaya. To, yau muna 8 ga watan Zulqa'ada 1443 bayan hijira, daidai da 8 ga watan 6 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To, ga mu a cikin wannan littafi na Al-Muwatta, muna babin al'aibu fi raqiq, aibi gabawa in an sai da shi, aibi ya bayyana. Mun sani su kansu uyub mukhtalifa, aibobin daban-daban suke. Akwai aibi ɗan ƙarami wanda ba zai sa a mai da abin da aka saya ba. Idan mutum ya sai bawa, sai bawan ya ji yatsansa yana ɗan ciwo haka, wannan ba zai sa a mai da bawa don ciwon yatsa khafif, wannan ba zai sa a mayar ba. Amma mutum ya sai bawa, ya ga mai ido ɗaya ne da bai sani ba, ko ya ga ƙafarsa da karaya, ko kuma ya ga cewa yana ɗingishi, aikin da ake so ya yi ba zai yi shi cikakke ba. Wannan irin uyub su ne uyubun lati turaddu, aibin da ake mai da abin da aka saya a ce a bani kuɗi na ko kuma a rage min. A rage min a madadin aibin da na samu, a rage min. Na saya naira 100,000, na ga akwai aibi, aibin nan ya kai 10,000, to a bani 10,000 ya koma 90,000 kenan na saya. Yayi?
To muna ci gaba da wannan, Allah shi mana taimako. Ta ci gaba kenan da wannan babi ko? Qala malikun fil jariyati tuba'u bil jariyataini. Qala malikun al'amru al-mujtama'u alayhi indana. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce al'amari da aka yi ijma'i a kansa a nan a Madina, fi man ba'a abdan, ga wanda ya sai da bawa, aw walidatan, ko kuyanga, aw hayawanan, ko ya sai da dabba, dabban nan ta ci ce kaman bahimatul an'am, raƙumi da shanu da awaki, tumaki, ko kuma dabbobi ne na aiki kaman jaki, kaman doki, kaman alfadari. Bilbara'a, ya sai da shi bilbara'a. Mun yi bayanin albara'a a darasin da ya gabata. Sai da abu da bara'a shine ka ce na sayar maka wannan waya 50,000, amma fa duk abin da ka samu a ciki ba ruwana. Ka ce to na yadda na saya. Kenan ka sai da waya bilbara'a, babu wani abu da zai biyo baya, mai saya ya yarda, kuma dama mai sayarwa ya yi masa bayani. To ya ce wanda ya sai da bawa ko kuyanga ko dabba bilbara'a min ahlil mirathi aw min ghairihim, daga cikin masu gado ne ko waninsu. Mai gado yawanci bai san lafiyar abu sosai ba, don ba shi ya kiwata ba, ba aifa masa aka yi a gabansa ba, gada kawai ya yi. To shi mai gado ne ya gada rana a tsaka, ko kuwa mai mallaka ne kawai haka? Faqad bari'a min kulli aibin fi ma ba'a. In dai ba'a bil bara'a, laqad bari'a, to ya kuɓuta din. Kuna ji jama'a? Ɓangaren ɗan adam ne, bawa ko kuyanga ko wani abu na sayarwa, in dai ka sayar da bilbara'a, mai saya ya saya bilbara'a, to laqad bari'a, to ya kuɓuta din. Duk abin da ya biyo baya, kai mai saya ba za ka ce an maka magudi, an sayar maka abu mai aibi ba, dama an faɗa maka. Kun gane jama'a? Bari'a min kulli aibin fi ma ba'a illa an yakuna alima fi zalika aiban fakatamahu. Sai dai idan mai sai da kayan ya san dama kayan yana da aibi ya ɓoye. Kuna ji jama'a? Fa in kana alima aiban fakatamahu lan tanfa'hu tabri'atuhu. Idan yana da aibi ya ɓoye, ya san wayarsa ba ta receiving calls, amma ya sayar kuma ya ce bilbara'a, mai saya ya ce ya yadda ya saya, ashe shi mai sayarwa ya san dama da aibi ya ɓoye, to lam tanfa'hu tabri'atuhu, to kubutarsa ba za ta amfane shi ba. Kun gane jama'a? Wa kana ma ba'a mardudan alaihi, abin da ya sayar za a abin mayarwa ne zuwa gare shi. Jama'a mun gane? Ko dai a bashi kuɗinsa shi mai saya, ko kuma a rage masa kuɗi a madadin aibin da aka samu. Qala malikun fil jariyati tuba'u bil jariyataini. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce labarin kuyangar da aka sayar Da kuyanga biyu. In ba mu manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi bayanin cewa ɗan adam ana iya sai da ɗaya a bakin biyu saboda sun bambanta wurin amfani. To a nan wannan yana da kuyanga ɗaya, wannan yana da kuyanga biyu, sai suka yi ciniki, suka yi musanya kenan. Na ji jama'a, kun ga a nan ya nuna ɗayan nan darajarta ta kai kuyanga biyu. Eh? Haka zai yiwu la'alla mai son kuyanga biyu shi yana da wani aiki mai sauƙi da yake so mutum biyu su yi. Mutum ɗaya komai ƙarfinsa ba zai iya ba. Don me? Yana son gadi da safe da rana a inda ake masa gadi. To lokacin da ya zo ya ce yana son kuyanga biyu, shi kuma wancan yana son kuyanga mai ƙarfi wacce za ta iya yin aiki mai ƙarfi ko tana da wani ilimi da ya bambanta da na waɗancan guda biyu. Kaga za su iya yadda su yi musaye, saboda kowa yana son na ɗan uwansa. To da aka sayar, summa yujadu bi ihda aljariyatayn aibun turaddu minhu. Ɗaya daga cikin kuyangu biyun da aka ba da su aka karɓi ɗaya, sai ya zama tana da aibi, turaddu minhu, sifatul lil aibi. Aibi wanne? Wanda ake iya maida abin saya saboda shi. Qala Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, tuqamul jariyatu allati kanat qimatul jariyataini. Sai a tuqamu tuqawwamu, za a kimanta wannan kuyangar wacce take a madadin kuyangu biyu. Za a kimanta ta, za ta yi nawa? Kuna ji jama'a? Fayunzar kam thamanuha, sai a duba nawa ne kudinta. Kun gane jama'a, kun riƙe wannan? Thumma tuqamul jariyatani, sannan a kimanta kuyanguncan guda biyu da aka sai da su a bakin ɗaya, bi ghairi al'aibi alladhi wujida bi ihdahuma. Ɗaya na da aibi, ɗaya babu. To amma ka zo kimanta su, sai a ce dukansu za su yi nawa nawa. Kun ji jama'a? Tuqamani sahihataini salimataini, sai a kimanta su a in dukkansu suna da lafiya, amma fa a karamanta ɗayar ba ta da lafiya. Amma aka zo kima, sai a kimanta su duk suna da lafiya. Thumma yuqsamu thamanul jariyati allati bi'at bil jariyataini alaihima biqadri thamanihima. Sannan sai a raba kuɗin wannan wato kuyanga wacce aka sai da ita a madadin kuyangu biyu, a raba kuɗin alaihima akan kuyangu biyu, bi qadari thamanihima, gwargwadon kuɗin su, hatta yaqa ala kulli wahidin minhuma hissatuha, har ya zamanto kowace daga cikin kuyangu biyu, ɗaya mai aibi ɗaya marar aibi, rabanta ya dace da abin da aka sa mata. Kaga kenan ɗaya tafi ɗaya farashi. Min zalika, a ga wannan wato kimar, alal murtafi'ati bi qadar tifa'iha, mai ɗaukaka kenan mai farashi sama, a sa mata gwargwadon farashinta, wa alal ukhra bi qadriha, ɗayar ma a sa mata gwargwadon farashinta. In aka yi haka, thumma yunzar ila allati biha al'aibu, sai a dubi mai aibin kuma, fa yuraddu bi qadri alladhi waqa'a 'alayha min tilka al-hissa, sai a rage abin da yake gare ta gwargwadon aibinta. Za a rage gwargwadon aibinta. In kanat kathiratan aw qalilatan, ai hissa din, hissa ita ce wannan. In kanat al-hissa kathira aw qalila, wannan rabon kaɗan ne ko mai yawa.
Wa innama takunu qimatul jariyataini alaihi, ƙimar kuyangu biyun za ta zama alaihi, akan mai sayarwa wanda ya ɓoye aibi. Yawma qabdihima, a wannan rana, ranan da aka karɓe su daga saya, ba yau da aka gano ake shari'a ba. Ta yiwu ranar da aka yi cinikin da yau farashi ya canja, to ba ranar yau za a yi magana ba, ranar da aka karɓe su daga saya. Qala malikun fi rajuli yashtari al-abda, mutumin da ya sayi bawa, fa yu'ajiruhu bil ijarati al-azima aw al ghallati al-qalila, wanda ya sayi bawa sannan ya sa bawan ya yi masa ƙwadago a gonarsa, ko ya baiwa wani ya je ya yi noman kuɗi ya kawo kuɗin, tun da ka riga ka saya. Azima, ijara ɗin bai girma ce, kamar misali ya ce ya ba da wani gandu, bawan da na saya jiya ka je ka nome min. Misali, au ghalla alƙalila, ko kuma amfani ɗan kaɗan. Ghalla intifa, amfani, annafu shine ghalla. Thumma yajidu bihi aiban yuraddu minhu, ya riga ya sa bawa yayi masa aiki ya kawo masa kuɗi, sannan ya gano bawan yana da aibi, ba aibin kuma da za a iya mai da bawa saboda shi. Innahu yaruddu bidhalika al'aib, saboda wannan aibi zai iya dawo da bawan. Wata kunu lahu ijaratuhu wa ghallatuhu, amma amfanin da bawan ya je yayi, kuɗin da ya samu, ko kuma ne wanda ya je yayi masa a gona, nasa ne, shiwa mai saya. Kun gane jama'a? Wa hadha al'amru, wannan al'amari alladhi kanat alaihi aljama'atu bi baladina, haka jama'a suke hukunci a garinmu, ina Madina. Saboda me za a ce haka? Domin karatun da muka yi, al-kharaju bid-daman, al-kharaju bid-daman, duk wanda man alaihi mai gurumu falahu al-ghunumu. Ka'ida kenan, man alaihi al-ghurumu falahu al-ghunumu. Me ma'anan wannan? Wanda duk za a ce in da wani laifi ya faru a gun sa, ai zai biya ko? To in amfani ya faru ma nasa ne. Shine ma'anan, ana yi bayanin nan na karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce al-kharaju bid-daman. Allah sa mun gane. Sai ya ce wala yahsibu al-'abdu alayhi ijaratan fi ma amila lahu. Bawon ba zai zo ya kirkidaya amfanin da yayi, ya ce ai yanzu na je maka gona ko ka kai ni kwadago an samu kuɗi kaza, saboda haka kuɗi ya koma gun uban gidan bawa. Na mai saya ne, tunda in tsotsa to na tsallake kenan ko? Gaskiya ne, na yi tsallake. Wa zalika law anna rajulan ibta'a abdan. To dalilin wannan hukunci, domin da mutum zai sai da bawa, fa bana lahu daran qimatuhu bina qimatu bina'ihi thamanul abdi abu'afa. Da mutum zai sayi bawa, sai bawan ya gina masa gida, ƙimar gidan ninkin ba ninkin farashin bawan. Ka sai bawa miliyan 1, ka sa bawa ya gina maka gida, aikin da ya yi a ginin gidan ya kai miliyan 5. Ninkin ba ninki ko? Thumma wajada bihi aiban, Sannan ya samu bawan yana da laifi, yuraddu minhu, laifin da za a iya mai da shi gun wanda ya sayar, rudda ko ruddahu, a mai da shi kawai. Kaga in dai wannan haka ne, to na sama ma haka ne. Hujjar na sama ne ya ƙarfafa. Jama'a, ya shiga? Wala yahsibu al-abdu alaihi ijaratan fi ma amila lahu. Bawan nan ba zai kidaya ijarar, wato kwadagon da yayi, a ce a mayar wa ubangidansa, a'a, na wanda ya saya ne ko zai mai da bawan. Kamar yadda in aibi, in yayi wa bawan aibi zai biya, to in bawan yayi masa amfani ma nasa ne. To wala yahsibu abdun kenan. Na kuma yuhsabu al-abdu, shi kuma ba za a kidaya bawan ba, amma a nan bawan ba zai kidaya aikin da yayi a cikin na ubangidansa ba ne, na wanda ya saya ne. Shi bawan kare kidaya, ana wa kenan. Ana ku kuma yuhsabu duka. To a shikenan, to ya zauna. Wala yuhsabu lil abdi, ba za a kidaya wa, ba za a kidaya ga bawan ma alaihi ijaratan fi ma amila lahu. Kaga kenan ba za a kidaya wa bawan abin da ya aikata na ubangidansa ba ne. Na waye? Na mai saya ne da ya ga aibi. Wannan irin bambancin nuskha shi yasa a wasu littattafai sai ka ji an ce wa fi nuskhatin kaza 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 kaza. A wani kwafi ya zo kaza, a wani kwafi kuma ya zo a kaza, kuma dukansu za ka samu ɗan bambanci ne kawai wanda ba mai tsanani ba. Amma wani bambancin yakan canja ma'ana, yakan canja hukunci. Fadhalika takunu lahu ijaratuhu idza ajarahu min ghairihi. Saboda haka idan ma ya je wa wani kwadago, to kwadagon na ubangida, na wanda ya saye shi ne, wato ko ba haka ba, min ghairihi, wato yayi kwadago ma waninsa, kamar yadda muka kwatanta, ko da wani gu ya tafi yayi kwadago na ubangidansa, na wanda ya saye shi ne. Li'annahu daminun lahu, shine wancan bayani. Saboda me biya ne in aibi ya samu bawan, to kuma in amfani ya samu nasa ne still. Wa hadha al-amru indana, to a nan Madina dai haka al'amarin yake, inji Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Na'am, qala Malikun al-amru indana fi man ibta'a raqiqan fi safaqatin wahidatin. Al'amari a wurinmu ga wanda ya sayi bawa ciniki ɗaya, raqiq yutlaqu ala dhakari wal untha wal jam'i wal mufrad. Kamar da za mu gani a gaba. Raqiq ana iya cewa hiya raqiqun, ana cewa huwa raqiqun, ana cewa hum raqiqun. Mun gane? Saboda haka za mu fahimci haka a gaba. Wanda ya sayi bawa ciniki guda a jimlace, bayi, raqiqun bayi, shine bayanin da nake. Fa wajada fi dhalika raqiqi abdan. Kun gani? A cikin wannan jimlar bayin sai ya samu wani bawa masruqan, satacce ne ashe. Satacce ne. Ya sai bayi 10, sai ya samu ɗaya a ciki na sata ne, shi kuma ya saye su jumlace. Aw wajada bi 'abdin minhum aiban, ko kuma ya samu aibi a ɗaya daga cikin bayin. Innahu yunzar fi ma wujida masruqan, sai a duba cikin abin da aka samu na satan nan.
Aw wajada fihi aiban, ko kuma wanda ya samu aibi gare shi, dan ko dai na sata ne ko kuma ɗayan yana da aibi, an saye su a jumlace. Fa in kana huwa wajjaha zalika raqiq, idan mai aibin nan ko kuma na satan nan shine maɗaukaki, huwa kana wajha, wajha ɗaukaka. Kuna ji jama'a? Saboda fuska ita ce wajahu, to wajahu ita fuska ita ce wuri maɗaukaki a jikin ɗan adam fiye da komai. Shi yasa ake sa goshi a ƙasa don girmama Allah subhanahu wata'ala. Abinda kake ganin darajarsa, to ka sa shi a ƙasa saboda girman Ubangiji subhanahu wata'ala. Huwa wajaha, kana huwa wajaha zalika raqiq. A cikin wannan bayi mai aibin ko na satan shine mafi ɗaukaka. Aw akatharahu thamanan, aw akatharahu thamanan, ko kuma mai aibin ko na satar shi yafi farashi mai kuɗi. Aw min ajali hishtara, ko kuma saboda shi ne aka saye su haka. Kaga dai darajar kenan dai yana da ita. Wa huwa alladhi fihi al-fadlu, kuma yana da daraja a cikin su. Fi ma yaran nasu, a cikin abin da mutane suke gani, wannan mai aibin ko na satar shine mutane suke ganin yana da falala, yana da daraja. Kana zalika al'aibu mardudan kulluhu, to wannan aibin bai'u, kana zalika al-bai'u mardudan kulluhu, wannan cinikin abin mayarwa ne gaba ɗayansa. Kenan tunda an saye su safaqatan wahida, abin za ku tuna kenan, ba saye su daban-daban daban-daban daban, to za a mai da su duka, don ko dai ya fi su daraja ko kuma saboda shi aka saya, kamar da muka ce, saboda haka tunda ya samu illa, to cinikin duka za a mayar. Wa in kana zalika alladhi.